Kalli asibitin wanda ya mutu a cikinta. Ni ban ganta da wani girma ba, ban ganta ta kai wani matsayi wanda za a ce Najeriya ba ta iya gina irinta.
Wannan shi ne ra'ayin mafiya yawan 'yan Najeriya da suka ga asibitin da marigayi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, Allah ya masa rasuwa. Suka ce, haba, wannan asibitin ne za a ce shugabannin Najeriya ba za su iya gina shi ba? Kuma suna da gaskiya, babu wani abin da zai gagari Najeriya ginawa, domin Allah Ubangiji ya huwace mata arzikin da idan ta alkinta shi za ta cimma hakan. To amma bari mu ji kaɗan daga cikin irin abin da wannan asibitin ya ƙunsa, kamar yadda jaridar Punch ta gudanar da bincike. Wannan asibiti sunansa London Clinic, an kuma kafa shi ne a 1932, kimanin shekaru 93 da suka gabata kenan. Tsohon asibiti ne. Wannan asibiti yana daga cikin manyan asibitoci masu zaman kansu a ƙasar Birtaniya, wanda asibitin ya shahara wajen kula da marasa lafiya masu fama da cutar daji wato kansa, cututtukan hanji, tiyatar ƙashi da jijiyoyi, kula da tiyatar gyaran jiki da kuma ƙawata fiska. Bisa ga bayanan da ke website na yanar gizo na wannan asibiti na London Clinic, yana da gadaje guda 13 na marasa lafiya masu buƙata ta musamman wato ICU, ɗakunan tiyata guda 10, cibiyoyi guda biyar na masu fama da cutar daji wato Macmillan Center Support Centers. Yana kuma da ƙwararrun likitoci da kuma masana a fannoni daban-daban na lafiya sama da 900. Asibitin yana karɓar marasa lafiya aƙalla sama da 12,000 daga sassa daban-daban na duniya a shekara. Fannonin lafiya da asibitin ya fi ƙwarewa a kansu, wanda ya fi mai da hankali a kansu, sun haɗa da ɓangaren kansa wato cutar daji, sai kuma hematology, ban san yadda zan fassara wannan da Hausa ba, tiyatar ƙashi, musamman tiyatar ƙashin baya, tiyatar ido, tiyatar kunne, hanci da kuma maƙogwaro da ake kira ENT, tiyatar ƙwaƙwalwa, sannan kuma yana tiyata da na'ura mai sarrafa kanta wato robotic surgery. Asibitin ya yi wa dubban mutane marasa lafiya jinya daga duniya gaba ɗaya da suka haɗa da shugabannin ƙasashe da kuma 'yan gidan sarautar Birtaniya. Wani likita ɗan Najeriya ya shaida wa jaridar cewa wannan asibiti yana da ingantattun kayan aiki na zamani tare da kuma ƙwararrun likitoci na ƙasa da ƙasa. Sannan ya fi yin jinya wa manyan mutane mashahurai a cikin al'umma. A cewarsa, kuɗin ganin likita kawai yakan kama daga fan 100 zuwa fan 750, kimanin naira 193,000 zuwa naira miliyan 1,470,000, ya danganta da girman cuta da kuma sarƙaƙiyarta. Likitan ya ce akwai wasu likitoci 'yan Najeriya guda biyu da ya sani wanda suka taɓa yin aiki a wannan asibitin fa. Ya ce kuɗin aiki, kuɗin yin CT scan kaɗai a wannan asibitin yakan kai fan 500, kimanin miliyan 1 kenan. Yayin da kuma aikin manyan tiyata kan kaiwa farashin fan 10,000 zuwa 13,000, kimanin naira miliyan 19 zuwa miliyan 25. Shi ma dai wannan ɗin ya danganta da girman cuta da kuma sarƙaƙiyarta. Game da batun kuɗin ɗaki kuwa, likitan ya ce ɗakuna sun rabu kashi-kashi. Ɗakuna na gama gari farashinsu yakan kama daga dala 1,000 zuwa dala 1,800 a kowace rana. Kaga kimanin miliyan 19 zuwa miliyan 30 kenan a kowace rana. Ɗakuna na musamman kuma da ake kira VIP, kuɗinsu yakan kama daga fan 1,800 zuwa fan 2,500, kimanin miliyan 34 zuwa miliyan 48 a kowane dare. Kwana ɗaya a sashin kula ta musamman kuwa wato ICU, sashin da Buhari ya kwanta kenan, kowace rana ɗaya ana biyan fan 3,000 zuwa fan 3,500, kimanin kuɗi a naira miliyan 57 zuwa miliyan 67. Likitan ya ce asibitin sananne ne wajen kayan aiki na zamani, ƙwararrun ma'aikata da kuma ƙwarewa wajen kula da marasa lafiya da kuma masu fama da cututtuka masu wuyan sha'ani da haɗari. Likitan ya bayyana cewa likitoci biyun da ya ce ya san su wanda 'yan Najeriya ne da suka taɓa yin aiki a wannan asibitin. Ɗaya daga cikinsu ƙwararren likita ne a ɓangaren tiyatar ƙashi, yayin da ɗayan kuma ƙwararren likita ne na numfashi. Ita ma wata likita 'yar Najeriya da ke can London ɗin ta tabbatar da duk waɗannan bayanai, inda ta ce wannan asibitin London Clinic fa shi ne asibiti mafi girma, mafi tsada a asibitoci masu zaman kansu a gaba ɗaya katafannin Birtaniya. Ta ce asibitin yakan gudanar da tiyata, normal tiyata na gargajiya, Nan kuma yakan gudanar da tiyata ta hanyar amfani da na'ura, wato abin da ake kira robotic surgery. Ana kuma gudanar da tiyata ta ETN, tiyatar ƙawata jiki da kuma dukkanin nau'ukan kulawa ta musamman. Ta kuma ƙara da cewa asibitin yana da manyan na'urori na zamani da suka haɗa da Vinci Xi, Excelsior GPS, Navio Robotic Surgical Systems, MRI 3T Siemens, na'urorin CT scan da dama, PET CT, ultrasound, digital mammography da dai sauran kayayyakin aiki na zamani. A shafin website na yanar gizo na asibitin ya ce matsakaicin adadin mace-mace a asibitin, wato standard mortality rate na ICU a asibitin, yana kusa da 0.7, wato ƙasa da kashi 100, ƙasa da kashi 1 cikin 100, wanda hakan ya sanya asibitin a cikin mafiya kyau da kuma asibitin da ba a samun mace-mace a faɗin Birtaniya. Asibitin ya kuma bayyana cewa a ra'ayoyin waɗanda suka yi jinya a asibitin ya nuna cewa kashi 95 zuwa 100 sun gamsu da ayyukan da aka musu a asibitin. Asibitin yana da tsarin kulawa ta musamman ga shugabannin ƙasashe da suke zuwa jinya asibitin, waɗanda gwamnatoci ko kuma ofisoshin jakadanci ko kuma kamfanoni ke ɗaukar nauyin jinyansu. To mu bar London mu dawo nan gida Najeriya. Kuna ga akwai wani asibitin da zai iya haɗa kafaɗa da kafaɗa da wannan asibiti? Eh, an yi yunƙurin haka. Domin a shekara ta 2021 shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da a gina wani sabon sashi da ake kira Presidential VIP Wing. Wato wani sashi ne na musamman na asibiti wanda aka ba da umarnin gina shi a fadar shugaban ƙasar Najeriya, wanda a lokacin ma har gwamnatin Buhari ta ware zunzurutun kuɗi har naira biliyan 21 domin wannan aiki. A zuwa watan Maris ɗin shekara ta 2022, gwamnati ta ce ta riga ma ta ba da biliyan 10.6, wato rabin kuɗin wannan aiki na gina wannan katafaren asibiti. Kuma a lokacin ne babban sakatare a fadar shugaban ƙasa Tijjani Umar da yake jawabi wa 'yan majalisa ya ce tuni har an kai kashi 80 na kammaluwar wannan aiki. Sannan Umar ya ƙara da cewa daga wannan lokaci zuwa Disamban shekara ta 2022 ko kuma farkon shekara ta 2023 ana sa ran za a kammala katafaren wannan asibitin, wanda zai zamana babu wani babban shugaba ko shugaban ƙasa da zai fita waje wata ƙasa neman lafiya. To amma kun sani sau da yawa abubuwan ƙasar namu yakan kasance ta zo mu ji ta ne kawai. Domin kuwa shugaban ƙasa mai ci Bola Ahmed Tinubu yana ɗarewa ƙaragar mulki ya fara tafiya neman lafiya ƙasar Faransa. Tun fa kafin a rantsar da Tinubu yana lashe zaɓe a watan Maris ɗin shekara ta 2023 ya garzaya ƙasar Faransa domin duba lafiyarsa bisa hujjar cewa zai je ya huce gajiyar yaƙin neman zaɓe da ya sha fama da shi. Kiyasta cewa zuwa yanzu gwamnatin tarayya ta kashe kuɗi aƙalla biliyan 13 kan zuwa duba lafiya a ƙasashen waje ga shugabannin ƙasashe daga Umar Musa 'Yar'aduwa, Buhari, Goodluck da kuma cikin shekaru 16. Buhari shi kaɗai a zamanin mulkinsa na shekaru 8 ya shafe aƙalla kwanaki 225 a ƙasashen waje yana neman lafiya, yayin da ya ziyarci ƙasashe aƙalla guda 40 daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023 da ya sauka a mulki. Buhari ya fara fita ƙasar waje neman lafiya watanni 8 rak bayan karagar hawan mulki. Ya fara tafiya neman lafiya ne kuwa a ranar 5 ga watan Fabrairun shekara ta 2016 a birnin London, inda ya kwashe kwanaki 6 a can kafin ya dawo. Bayan 'yan watanni ya sake komawa a ranar 6 ga watan 6 shekara ta 2016, inda a nan kuma ya shafe kwanaki 10. A ranar 19 ga watan Janairun shekara ta 2017 kuwa Buhari ya sake komawa, inda a wannan karo sai da ya shafa kwanaki 50 a asibiti. Watanni 2 rak bayan wannan tafiya, wato a watan Mayun wannan shekara ta 2017, Buhari ya sake komawa London, inda a wannan karo shi ne ya ɗau dogon lokaci mafi tsayi a jinyarsa, inda sai da ya shafa kwanaki 104 yana asibiti. Daga nan bai sake komawa ba sai a watan Mayun shekara ta 2018, inda ya kwashe kwanaki 4 rak. Daga nan kuma sai a watan Maris ɗin shekara ta 2021 inda Buhari ya sake komawa London, a wannan karo ya kwashe kwanaki 15 a asibiti. Sai kuma watan Maris ɗin shekara ta 2022 inda ya kwashe kwanaki 12. Sai kuma a ranar 31 ga watan Oktoban wannan dai shekara ta 2022, inda a wannan karo ya cinye makonni 2 a asibiti. A cikin shekarunsa 8, in ka haɗa gaba ɗaya tafiye-tafiyen da Buhari ya yi, Da na neman lafiya da wanda ba na lafiya ba, ya yi tafiye-tafiye sau 84 zuwa ƙasashe 40. Ga shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2022, gwamnatin tarayya ta ware biliyan 6 kan tafiye-tafiyen Buhari zuwa ƙasashen waje. Kaso mai tsoka daga cikin wannan kuɗi na tafiye-tafiye na neman lafiya ne. Ba kuma Buhari kaɗai ba ne gwamnatin tarayya ta riƙa hidima da batun lafiyansa. Zamanin mulkin Umaru Musa 'Yar'aduwa shi ma ya riƙa tafiye-tafiye neman lafiya zuwa ƙasar Germany da kuma Saudi Arabia. A cikin watanni 32 da ya shafe a karagar mulkinsa, Umaru Musa 'Yar'aduwa ya shafa kwanaki 109 yana jinya a ƙasar waje. Daga 2007 zuwa 2009, gwamnatin tarayya ta kashe kuɗi naira biliyan 2 da miliyan 400 akan tafiye-tafiyen ƙasashen waje na Umar Musa 'Yar'aduwa. Shi ma Goodluck Ebele Jonathan da ya gaji Umar Musa 'Yar'aduwa da shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2015, ya yi tafiye-tafiye da dama har su 18, inda ya shafa kwanaki 45 a ƙasashen ƙetare. A cikin wannan lokaci na shekara 5 da yana karagar mulki, gwamnatin tarayya ta kashe kuɗi naira biliyan 4 da miliyan 900 a tafiye-tafiyensa na ƙasashen waje. To wannan dai shine, Allah sa mu dace, da fatan shugabanninmu za su yi karatun ta nutsu su inganta mana harkokin kiwon lafiyarmu, inda babu buƙatar sai mun tafi ƙasashen ƙetare neman lafiya.